Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Ku kasance da wannan tasha mai suna Faɗakarwa Musulmi domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu inganci, masu faɗakarwa. Mun gode.
Saur aqidin, ko da daga sauru, kamar a ce qid'atu aqidin, yankin caku, ko ba aka ta nan ba, komi zaman abin nan kaɗan. Wannan yana nuna ashe irin kunu ko shi ka sha kenan, ko kunu ka sha kenan mai zahi, yana nuna arwalla ta riga ta warware. Sai dai Ibnu Abbas ya ce, ya Aba Huraira, ana ta da min duni kenan, ko wani abu mai mai, irin mai mai haka mun ka sha sai mu canza arwalla. Yace ana ta da min alhamimi, in mun sha ruwan zai mu canza arwalla. Fa qala Abu Huraira, sai ce, yabna ayyaka, dan wani Abdullahi dan Abbas, in ji shi, in ji Abu Huraira, yace idza sami'ta hadisan an Rasulullah sallama, yace ma Allah, in ka ji hadisi daga manzon Allah, fala tadrib lahu masala, don Allah ka tsaya buga wani misalin wani abu, tsaya ga abin da ya ci, ka a tai a kuma ƙara wani abu sama. Iyaka inda ya ce mu tsaya na mara kai mu yi jaye mu dai abu mai zai kakkace kamar kaza kamar kaza. To Allah, in mun ka ja wani magana babban buga wani misali, mu tsaya ga inda ya tsaya. Wannan magana tashi tana da fa'ida ga zamanin yanzu ko mallamai yanzu nan da nan suka tashi kawai, ai an ce kaza, to ai kiyasi kaza, to ai an ce kaza, su bi su kawo mutane matsala. To wannan hadisi sai dai shi mai Tirmizi ya ce akwai riwaya ta Ummu Habiba, akwai riwaya wa bil babi an Ummi Habiba wa Ummi Salama wa Zaid bin Sabit wa Abi Talha wa Abi Ayyuba wa Abi Musa al-Ash'ari. Sai ce qala Abu Isa wa qarra'a ba'd ahli ilmi al-wudu'a mimma ghayyatin nar. Waɗansu malamai sun ga a canza arwalla ga abin da an ka aza ga wuta an ka sauƙi. Wa aktharu ahli ilmi min ashabi sallama wa tabi'ina wa man ba'dahum. Amma mahi yawan ma'abuta ilimi, mai yawan ma'abuta ilimi cikin sahaba an sallama da tabi'una da na bayan su, sun tayi ala tarki wudu'i, akan faɗin arwalla mai magayyar naru ga abin da wuta ta canza. Mai yawan sahabbai da tabi'una da na bayan su, inji Abu Isa, sun tayi akan ko an aza abu bisa ga wuta ba a canza arwalla. Ka kusa in sanin magana annabi da sahabbai sun yi kowa, ya ce to mafi yawansu, ashe akwai akalla, ko ba haka ba, wanda su sun tayi akan wato ainihin ana canzawa. To idan muka je riwaya, tun da ya ce akwai ta Ummu Habiba, riwaya ta Ummu Habiba Tahawi shi ya kawo ta a cikin abin gan athar nasa. Ahmadu ibn Hanbal ya rawaito ta, Abu Dawud ya rawaito ta, da Sa'i ya rawaito ta, amma da lafazin tawabba'u mimma masatin nar, wai arwalla ga abin da wuta na taba. Amma hadisin Zaid bin Sabit, Muslim ya rawaito shi da lafazin tawabba'u mimma masatin nar, kaga irin wancan, kaga ya inganta kenan. Hadisin Abu Talha, Tahawi ya rawaito shi, sannan Dabara ya rawaito shi a cikin Al-Kabiri cewa Annabi sallama akala thawr aqidin, ya ci yankin caku, ka to za a canza arwalla. Kaga can ya ce ko da yankin caku da ku canza, to wanga lafazi ya ci an kaga ya canza arwalla. Kun wani kawo hadisan ga a san yadda suke, sannan a ji abin da ya shahe su, tunda an ce ana yi kira ko so daga baya sai a ci abin da ya shahe su. Amma ne in matsala ta to irin wannan, sai a taho da abubuwa da yawa, a zubu riwayoyi, sannan a zubu manuhoyinsu, sannan a zuba abin da ya shahe su, dan lokaci ya na in an ci ba matsala a ƙarƙare ta kayan a wuce, kuma haka ba. To riwaya ta Abu Ayyub al-Ansari, Tabarani ya rito ta a cikin Al-Kabir da cewa Annabi sama Ya kasance iza akala mimma gayyaratin nar tawadda, in ya ci abinci wanda wuta ta canza shi, zai canza arwalla. Kuma shi Haisami a cikin Majma'uz Zawa'id da ya kawo wannan hadisi, sai ya ce rijaluhu rijalu sahihi, rijalu inda a cikin wannan mazaje ne na waɗanda ke rubuta hadisai ingantacci, saboda hadisin nan ya riga ya inganta. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Ahmadu na Hanbal ya rawaito cikin Musnad nasa, Tabarani ya rawaito a cikin Al-Awsadu da labazin tawadda'u mimma gayyaratin naru launu, ku ci abinda wuta ta canza launi ne. Kuma Haisami cikin Majma'uz Zawaidi yace rijaluhu mutaquna, mazaje ne amintattu na. An gane ko? To yanzu daga cikin waɗanda suka tai akan wagga matsala.